Tambayar da tafi ɗaukar hankulan 'yan Najeriya, musamman a kafafen sada zumunta da ma rumfunan masu shayi ko majalisun hira, ita ce: shin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana son yankin Arewa kuwa? Domin duk da irin gudunmuwar da yankin Arewa ya bada wajen zaɓen da ya kawo shugaba Tinubu akan karagar mulki, amma sai gashi wajen rabon mukamai wasu sassa, musamman a yankin Arewa, suna ganin cewa kwalliya fa bata biya kuɗin sabulu ba. To bari ni ma in yi wata tambayar: shin Arewa tana son kanta, ko kuma in ce shin 'yan Arewa suna son Arewa kuwa? Zan so mai karatu ya tuna da gwamnatin da ta gabata, wato a ƙarƙashin mulkin shugaba Muhammadu Buhari, inda duk wani mukami mai amfani a ƙasar nan yana hannun 'yan Arewa, kama daga shugabannin tsaro da suka hada da sojoji da 'yan sanda da kastam da gidajen yari da civil defense da DSS da NIA, kai har ma da ministan tsaro da ministan shari'a da ministan kuɗi da ministan harkokin cikin gida da dai sauransu. A wancan lokacin babu wani mukami mai mahimmanci da ba hannun 'yan Arewa yake ba, amma mai Arewar ta amfana da shi a wancan gwamnatin? Idan mutum ya ce babu abin da Arewa ta amfana da shi, bai yi kuskure ba, tunda koma wace irin moriya Arewa ta samu, rashin tsaro ya soke shi. Ga dai rashin aikin yi, ga ƙarin talauci da jahilci sun addabi yankin. Arewa ta zamo cikin halin ni'yasu, ga masifar 'yan bindiga da ta hana talaka sana'a da noma da kiwo, ga matsananciyar fatara. Abin ban haushin ma shine mafi yawancin gwamnonin Arewa ba su iya biyan mafi ƙarancin albashi na naira 30,000 a wata ba. Wani abin takaicin ma shine su waɗanda shugaba Buhari ya ba amanar kare Arewar ma sun fi sauran al'umma kuka bayan sun noke sun cika aljihunsu da haƙƙin jama'a. Kar mu manta, ministar jin kai ta wancan lokacin 'yar asalin jihar Zamfara ce, amma duk wani tallafi na jin kai da rage raɗaɗin masifa da ake rabawa, jihar Legas ta fi cin moriyarsa akan duk yankin Arewa. To idan haka ne, don Allah me yayi amfanin 'yan siyasar Arewa ga yankin Arewa? Sannan mu tuna cewa a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, gwamnati ta yi tsayin daka sai da aka ba manoma tallafi da bashin noma, amma tsakani da Allah, me manoman suka yi da waɗannan maƙudan kuɗaɗen? Da yawan su dai ba su yi noman ba, wasu raba kuɗin suka yi gida biyu, suka sa rabi a wani kasuwancin, rabi kuma suka riƙa sayan kayan noma a hannun manoman da mafi yawancinsu ba su samu bashin ba. Kuma da suka sayi amfanin gonar, me suka yi da shi? Boyewa suka riƙa yi da zummar sai ya ƙara tsada sannan su saida, wanda hakan yasa farashin kayan abinci ya tashin goron zabo. A ƙarshe aka ƙara jefa talakan arewacin Najeriya cikin matsala. Shin to su waɗannan 'yan arewan suna son Arewa kenan? Mutuna a shekara ta 2020, lokacin da gwamnati ta ƙaƙaba wa 'yan ƙasa dokar hana fita saboda masifar cutar COVID-19. Wannan matakin yasa talakan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, cikin matsanancin hali. A daidai wancan lokacin gwamnatin tarayya ta ba jihohi taimakon kayan abinci domin rage raɗaɗin hana fita, amma me gwamnonin Arewa suka yi? Boye kayan abincin suka yi. Me za su yi da shi? Allah dai ya barwa kansa sani. Amma daga ƙarshe sai da ta kai 'yan ƙasa sun fara bore, suna fasa inda gwamnonin suka ɓoye kayan abincin, kuma abin ban haushi da takaici, kusan duk kayan abincin sun lalace. To don Allah jama'a, gwamnan da zai ɓoye gero da dawa da masara da shinkafar da aka bashi don ya raba wa 'yan jiharsa saboda ibtila'i, shin wannan sai a ce yana son Arewa? Don haka maganar ko shugaba Bola Ahmed Tinubu yana son yankin Arewa ko baya so bai mata so ba. Babbar alamar tambaya ita ce, shin Arewa tana son kanta ko ba ta son kanta? Idan har talakan Arewa bai fahimci cewa 'yan Arewa su ne babbar barazana ga yankin Arewa ba, tabbas yankin zai ci gaba da fuskantar kalubalen talauci da rashin aikin yi da ƙarancin ilimi. Har na tuna da wani sako da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike wa shugabannin Arewa yayin wata ganawa da ya da ƙungiyar dattawan Arewa ranar Alhamis 30 ga watan Mayu na shekara ta 2024, inda ya koka da yadda tarin matsaloli suka addabi yankin Arewa ba tare da an nemo mafita ba. Shugaba Tinubu dai ya yi kira da a samar da haɗaka tsakanin gwamnonin Arewa da sauran jami'an gwamnati domin magance matsalolin yankin, inda ya ce akwai matsalolin yaran da ba su zuwa makaranta, ga talauci da rushewar tattalin arzikin da ya kamata shugabannin Arewa su magance da gaugawa. Duk a cikin sakonsa, Tinubu ya ce kada kuma idan an tashi magance matsalolin a manta da mutanen karkara, domin mutane da dama suna karkara suna ta ayyukan noma da sauransu, kuma ƙananan hukumomi ba su da ƙarfin da za su tallafa musu. Da bakin shi ya ce a halin yanzu gwamnoni suna samun kuɗaɗe sosai daga gwamnatin tarayya, don haka kowa ya koma gida domin magance matsalolin yankinsa. To kun ji jama'a, tsakani da Allah, yaushe rabon ku da yin ido biyu da gwamnan ku ko kuma ɗan majalisar da ke wakiltar ku a matakin tarayya? Na san mai saurare zai ce tun lokacin yaƙin neman zaɓe. Wayo, ya kamata saƙon shugaba Tinubu ya zama ƙalubale ga ɗaukacin shugabannin Arewa. Ba fa zai yiwu a ce talakawa sun zaɓe ka sannan ka kwashe iyalanka ku tare a Abuja ku yi tashar holiya, ‘'ya'yanka ma ka haramta musu yin karatu a Najeriya sai dai ƙasashen ƙetare. Ka bar al'ummar ka cikin kunci da talauci da fatara, zuwa makaranta ma ya gagari 'ya'yansu. Sai lokacin zaɓe ya zagayo ka riko ɗan gyapto da rabin taliya ka haɗa da naira 500 wai a sake zaɓen ka. Kuma a hakan talakawa za su yi ta rububin karɓa har suna la'antar juna a kanka. Kai to gyaɗar makaho dai, masu iya magana sun ce sau ɗaya ta ƙone, karo na biyu ɗan ya ci.